Masu sauraro, barkamu da haka kuma sanin ku sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen littafin namu mai suna Kwartan Manya, babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaro yaro ne, yaro yaro kenan, cewar Hajiya Luba tana tsayawa a gabanta. Suna na Hajiya Luba, matan Alhaji Ahmadu, kuma mai son ganin bayan Habab da komai nasa da ya mallaka. A yanzu kuma mai son ganin bayan ki, har ke kina tsammanin ni na fita daga cikin wannan gida? Ai ba za ki fita haka kawai ba kamar yadda kika shigo. A'a, dole mun san sharrin da muke liƙa miki wanda zaki narke rayuwarki cikin gidan kaso. Ta yi magana tana sauko idanunta akan fuskar Zainabu, wanda har a lokacin idanun Zainabu tsaye suke a kanta, cike da jin ƙi ko ma meye. Zainabu ta ce, "To ai da Allah. Kuma maganar soja da kike yi, in kin so ki yi masa ko ma meye, ni Zainabu ba bai dame ni ba, amma ke dai babu abin da za ku iya min sai wanda Allah ya so. To shikenan, bara na baki kaɗan daga labarin wannan gida. Kin san inda kika kaso kanki, kin san ke ɗin ke da fita gidan nan sai mutuwa ko kuma wucewa da ke gidan kaso. Kin san wacece tsaye a gabanki? Idan kina ji da kisa ko tsiya ne, baki kai ga Hajiya Ramla ba, mahaifiyar Habab. Amma ki duba yau ki ga sai da ta bar min gida da miji da kuma ɗan nata guda ɗaya tilo, wanda a yanzu duk wanda faɗa da son ganin bayan Habab da nake akan dukiyar Alhaji Ahmadu ne. Yanzu na rasa ta yaya zan fara, sai kuma halin Allah ya kawo ki a tsoka tsiki. Ban san wa za mu fara kawarwa ciki ba, Habab ko Alhaji Amadu. Ki yi haƙuri kuma ki bi a sannu. Hajiya Luba ki yi magana tana juyawa haɗi da ficewa daga falon. Hajiya Ramla, sunan da Zainabu ke nanatawa kenan a zuciyarta. Tabbas biri yayi kama da mutum, wato Habab ba ɗanta ba ne. Wani dogon tsaki Zainabu ta ja kamun ta ce, "Can ta matse muku, ni dai wallahi Allah ya isa na, kuma ko ta yaya sai na gudu na bar wannan gidan masifa, bari dai hannuna ya sake ni." Tabbas Zainabu ta yi fushi kuma ta yi zuciya da dukkan da Habab ya mata, kuma tsananta ta samu mazauni a zuciyarta. Na tsane ka Habab, shine kalma da ta yi ta nanatawa, don har abinci da ma'aikatan suka shigo mata da shi bata kalla ba. A haka ta kwana, wanda a kwana ɗaya ta yi firgigit kamar ba ita ba. Ta faɗa matuƙa ganin yunwa zai kashe ta ne ta sa ta fara cin jakar abincin ba tare da ta so ba, gudun kar ta yi ma kanta lahani. Sai da ta bi sati tukun, sai da ta bi sati tun daga nan bata sa Habab a idonta ba. Hannunta kuwa ta kumbura ta yi suntum, ita kanta ta san ƙashin wurin ba lafiya. Kullum Zainabu na aikin kuka, shi kam Habab ma sam ya manta da wai wata Zainabu a cikin gidansa. Tun bayan faruwar al'amarin nan tamkar wacce aka mantar da shi da ita a rayuwarsa. Ba su yi kwana biyu a tare da Subrain a cikin ya ci gaba da bin matansa fa. Idan ya fita tun safe sai tsakiyar dare yake shigo mata, yayi iskancinsa, yayi maƙil, ba ma ya da buƙatar Subrain, wanda ya sa suka fara samun saɓani a shiga tsakaninsu. Baya jin kunyan ya ce mata yake yayi zina ne, yayi zina da mace kala kala kaza, test kaza. Sam baya damuwa ko wai don ganin damuwarta. Tana fara sababi yayi kanta za ta yi shiru, don dolenta ta haƙura tunda ita ma yana biya mata buƙata. A haka ta lura Habab irin mazan nan ne harjai. Dama ta daɗe tana hasashen hakan. Zaune yake a ɗaya ɓangaren gidansa, 'yan mata ne cike a ɗakinsa, sun kai su biyar, Saif da Abubakar Sadiq sai kuma Habab shi ɗin. Dukkansu da tasu a gefe, tare suke iskancinsu a bedroom. Naga Habab Ya nufo daga wata budurwa wacce da gani ka san idonta ya yage a duniya. Ba kunya sam, idanunta ya riga da ya tashi sai fatan shiriya. Don daga shigar su ɗakin ya sauke kayansa ƙasa suka kama da ita ta cire nata. Nata ne zaune a gefen gadon yana kunna sigarinsa ta fara busar ta idanun shi a lumshe. Jin yarinyar yayi ta gurfana gwiwowinta a gabansa tana kai hannunta haɗe da kama hajiyar babbansa tana shafa su daga farko har zuwa waist ɗinsa. Lumshe idanunsa yayi yana cije lip ɗinsa don daɗi. Her nice. Murmushi tayi tana cire cingam ɗin da ke bakinta haɗe da tura harshenta a kai. Huɗin bananan tasa tana zura dukkanta cikin bakinta. Duk kaurinta shigewa tayi saboda ƙaton walɓeɓen bakinta da ta suƙe shi cikin jan-baki. Wani irin sha take yi tana matse sa wanda ya sa Habab fara kiciniyar fara rikicewa yana jin shi a sama akan sama can ƙololuwa. Hannunta ya kai yana wasa da nipple ɗin shi ya ɗaya tana murzawa masa haɗe da shafa kwantacciyar suman shi da yayi ma ƙirjinsa rumfa. Ah ash boy, ah daɗi, yi min ah. Tsotsa masa take sosai, nan take ruwan madara ya fara mata ambaliya wanda ta ji shi wani irin garɗi da gishiri irin ba irin na sauran mazan da ta saba ji ba. Zare bakinta tayi tana kallon sa kamin cike da muryar shagwaɓa tamkar za ta sa masa kuka tace, "Zaka ci gaba da mu'amala sani daga yau gobe kuma shikenan ba." Wani irin fisgota yayi ganin yadda abarsa ke rawa yana zullo alamun bata gaji ba tana buƙatar jin daɗi. Rungume ta yayi yana hayewa kanta haɗe da ware ƙafafunta yana zura mata abar tasa cikin kogin daɗi. Wani irin nishi take tana saka masa ƙara tana sake ware masa ƙafa yadda zai shiga cikinta sosai. Ya fara yi da sauri da sauri ba sassautawa ba sassautawa, ba waje zai raba ta gida biyu zai yi kut kake ji. Wani irin ihu daɗi take yi tana ƙara buɗe masa ƙafafunta haɗe da gurnani. Shi ma ko sukuwa yake a kanta yana faɗin, "Daga yau kin zama ta hannun dama na, zan rinƙa buƙatar ki a ko'ina." Ihu yake yana tsagaitawa ganin tana wani irin fitar da ruwan ni'ima tana sha. Haka fa suka duƙufa haka fa suka duƙawa suna ci gaba da aikinsu. Habab ina zai kwana akan mace, ina zai kwana akan mace bai gajiya. Na gaji da wannan hali naka Habab, na gaji. Kin gaji me? Habab yayi magana yana duban Sabrine da idanunsa da suka sauya na fitina. Ba zan iya ba. Kullum baka da aiki sai zina da matan titi, wallahi ba zan ɗauka ba. Ke? Ya kira ta yana binta da wani irin kallo na tacewa kamin ya ce, Kin manta abin da muka gama? Ai zinan ma mun yi da ke. Kuma magana na biyu, baki da daɗi ne sam, shi yasa ban damu da ke ba. Ni fa har yanzu da kike gani nan maneji nake da kowace mace don ban samu wacce ta mun ba. Habab, ni ce ban da daɗi? Ƙwarai kike ƙara ƙimtsa kanki. Ni yau ba zan kwana a gidan nan ba don idan na kwana zan iya mutuwa saboda ina cikin matsananciyar buƙata kuma ba zan iya samun yadda nake so a kanki ba. Yana gama faɗin haka ya fice yana barin Sabrine da bin shi da kallo. Wani irin kuka ta saka tana zubewa a nan tana sa wani irin kuka mai ƙaramin sauti. Ko da ya fita a daidai tsakiyar falon nashi ne zuciyarsa ya tuno masa da Zainabu.
Wani irin bugawa ƙirjin shi yayi ya kama yi. Ya kamata yau in ci uban yarinyar nan. Yayi magana na yi maganin rashin kunyarta. Ja baya yana nufar falon Zainabu wanda da mamakin shi tun wannan kayan ne lace ɗin ne dai a jikinta. Yau kusan kwananta 8 tab. Abun da ya ce kenan a zuciyar shi yana mamakin wannan wace irin yarinya ce. Bacci take yi, bacci tadda tana yi ita akan kujera two-seater ko bedroom ɗin fa. Ko bedroom ɗin fa, tambayar da yayi ma kansa kenan kamin ganin babu mai bashi amsa ya ɗauke fuska tamkar wanda take kallon sa. Cikin muryarsa na firgitar da mutane ya ce ke. Jin ta sauke numfashi alamun baccin nata yayi nisa ne yasa shi taɓe baki yana cewa me zaki yi da wannan yarinyar ƙazama kuma duka nawa take yi? Kai tafi ka nemi ƴan matarka ka huta kawai. Juyawa yayi yana shirin tafiya idanunsa ya sauka akan hannunta da ya kumbura sosai. Mamaki ne ya kama shi, me ya same ta haka? Ba dai dukan da yayi mata ba ne? Shi kaɗai yake jero wa kansa wannan tambayoyin. Takawa yayi zuwa inda take a hankali yana kallon fuskarta da hasken fitilar falon da yake haskawa sosai. Fuskarta nata yayi fayau tamkar ba nata ba. Idonta a rufe yake tana sauke numfashi wanda daga ji zaka fahimci akwai damuwa game da Zainabu matuƙa. Tsugunnawa yayi a gabanta yana sauke gwiwowinsa ƙasa. Tsintar kansa yayi yana miƙa hannun shi zuwa saman goshinta yana shafawa. Zafi rau ya ji wanda ya sa shi fara tuno rabon shi da ganin yarinyar nan don sunanta kenan a zuciyar shi. Yarinyar har mance da sunanta yake yi da ita duka a rayuwarsa. Wani iri yake ji a zuciyarsa da ya kasa tantance mace ce. Shi kaɗai ya tsinci kansa da sa hannu yana gyara mata gashinta da ya barbazu har fuska, gashi sai tsami yake babu gyara. Haɗa uban gumi hannun nata ya ɗaga ba lafiya ya kai hannun shi yana taɓawa da niyyar dubawa. Ai kuwa zumbur ta miƙe tana ware idanu tamkar wacce ba bacci take yi ba. Nan ko zalla azaba take ji a halarce tana cewa meye kuma ka zo yanzu zaka yi min? Don Allah ka tafi abinka ka bar ni a nan. Me ka zo min? Mugu kawai. Sai Allah ya saka min. Ta ƙare magana idanunta na saukar da zafafan ƙwalla. A maimakon ta ga yayi wani irin abu ko na tausayi, hannun nata da ya kumbura sai gani kawai tayi ya sa mata dariya irin na mugunta yana mamaki. Yana mamaki ne ya kama Zainabu. A zuciyarta tace oh tace a zuciyarta take oh ni Zainabu na shiga uku, wannan wani irin mutum ne marar imani, Allah ya haɗa ni zama da shi. Ko da yake ai ba namiji ai ba mijina ba ne ba, ya aure ni ne don ya azabtar da ni, gashi kuma ya fara. Ganin yana dariya har da ƙyalƙyatawa yasa ta cike da muryar tausayi tace Allah zai saka min saboda baka da ƙanwa shi yasa baka san darajar ta ba, amma ba komai, zaka haifi abin da kayi min, Allah sai yayi maka. Saurin ɗagowa da lulun idanunsa yayi wanda ya sa suka birkice ta matuƙa, wanda ya sa ta ja bakinta tayi shiru, sai kallon shi take yi tana ci gaba da zubar da hawayenta ba ƙaƙƙautawa. Zafin maganganunta da ya ji matuƙa, babu mahaluƙin da ya taɓa faɗa masa wannan magana ido da ido sai wannan yarinya. Hannunta da yake kallo yana shirin murɗawa ko da mutuwa za ta yi bai dame shi ba, don ya lura har yanzu bata yi laushi ba. Don Allah ni dai yanzu ka taimake ni ka kai ni asibiti likitoci su duba min hannuna kamin ya ruɓe. Wani irin dariya ya sake yana kallon ta kamin ya ce ashe duk cika bakin ki na banza ne, sai rashin kunya, jiki kuma ba ƙwari. Ɗan marin da na miki kika tare da hannu shine hannun naki har ya karye? Amma sai dai har yanzu kina fama da rashi. Kamin ya ƙare magana ne ya ji ta saka masa ihu mai ƙarfin azaba muryarsa cikin zazzaƙan muryarta wanda aka Wanda akan dole ne ta buɗe shi ne iya ƙarfinta ta hau ihu tana cewa, "Na shiga uku, hannuna ne ya karye, hannuna ne ka karya min, shikenan Abba, Umma, kun kawo ni ga ajalina. Don Allah ka maida ni gida wurin Umma na, don Allah ka ji. Ke kin ga na miki kama da sa'an wasan ki, waye zai kai ki gidan? Ai ke da zuwa gida ummar ki har abada." Eh eh, tayi maganan da ƙarfi tana fiddo da idanunta fuskar shi. Murmushi yayi yana kai hannun shi haɗe da shafa gefen fuskarta yana cewa, Ki bar wannan hargowan don duk na banza ne.